Ku kasance da
Dr. Imam Ahmad Adam Al-Kutubi
domin kallon karatun littafin tarihin gidan Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam, wanda zai dinga zuwa muku kowace ranar Litinin misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na dare. Maimaicin shi zai kasance ranar Talata da safe misalin ƙarfe 11:30 zuwa ƙarfe 12, insha Allah. Domin sauraron darasin Kitabu Tauhid wanda zai dinga zuwa muku akwatin talabijin ɗinku ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 8:30 na dare, wanda maimaicin shi zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 12:30 a kowace ranar Litinin na rana, insha Allah.
Domin shiryarwa da faɗakarwa, ku kasance tare da gidan tibinmu na Al-Irshad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Yan uwa, gashi kuma mun dawo wannan littafi namu, Kitabu Tauhid, littafin kaɗaita Allah da ibada, ifradul ma'budi bil ibada ma itiqadi wahdatihi zatan wa sifatan wa af'ala. Wannan shine ma'anan tauhidi wajen malam tauhidi: kaɗaita Allah bisa zatinsa, kaɗaita Allah bisa siffanta, kaɗaita Allah cikin duk aikace-aikacen bayan Allah talikai baki ɗaya duniya. Wannan shine ifradul ma'bud. Al-ma'bud shine Allah, bil ibada, ibada ma itiqadi, a zuciyanka, wahadatihi, shi kadai, zatan wa sifatan wa af'ala, a zatinsa, a siffansa, a aikinsa, ba mai kama da shi. Yanwa, muna muku sallama ta musulunci, wahiyar salamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Muna addu'a wa malumanmu magabata. Allah ka ji kan malumanmu da suka gabata akan gaba, a Sheikh Ismail Idris, Allah ka gafarta masa, da babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Muna addu'a wa khalifa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah ka tallafa masa, ka taimake shi. Allah muna roƙonka ka kare shi. Allah muna roƙonka kada ka bar shi da dabaransa da mataimakansa na ƙasa da ƙasa, a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun. Muna addu'a wa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da shi da ainihin mataimakansa na admin gaba ɗaya. Muna addu'a wa janar na 'yan agaji Alhaji Isa Waziri Gombe, Allah taimake shi. Muna addu'a wa Didi Baba, Allah taimaki Deputy Director Malam Ibrahim Shu'aibu da sauran malumanmu na ƙasa da ƙasa, da malumanmu na state state, da malumanmu na local government, da malumanmu na nasa, da kuma na kwamitoci. Allah muna roƙonka ka ji kan ma'aifanmu, ka taimake mu, ka kuma sa mu gama da duniya lafiya. Muna cikin Kitabut Tauhid, za mu tashi wannan babi da yake magana akan ainihin babun ma ja a fi kasratil khalf, half, rantsuwa. Wallahi duk abin da za ka yi sai ka rantse. To shi rantsuwa ɗin nan yana da ka'ida. Ƙaunullahi ta'ala: wa hafazu aimanakum, ku kiyaye rantsuwoyinku. Kada ka rantse, duk abin da za ka faɗa ka faɗa, kuma kai mai gaskiya ne, ba sai ka rantse ba. In kuma ya zama za ka mai da za ka kawar da tababa, ka kuma kawar da shakka, Ka kuma kawar da kokonto, to kana iya rantsewa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kowane mutum yursalu ilaihi malak bi katbi rizqihi wa ajlihi wa amalihi shaqiyan aw sa'idan. Fa wallahi allazi la ilaha ghairuhu. Kun ji rantsuwa. Yace wallahi kowane mutum tun muna cikin ciki ake turo da mala'ika, lokacin da ka kai wata 4 a busa maka rai, a rubuta arzikinka da za ka samu, a rubuta duk abin da za ka samu na sutura ne, matar da za ka aura, 'ya'yan da za ka haifa, gidan da za ka zauna, ranar da za ka mutu, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne. Annabi ba sai ya rantse ba, amma sai ya rantse, fa wallahi lazi la ilaha gairu, na rantse da Allah da babu wani sai shi. To kaga ya halatta a rantse, amma sai idan masu wanda kake gaya musu suna cikin shakka ko kokonto. Kila waɗansu su yi kokonto, yanzu komi kenan a rayuwata an rubuta min, ba dama ya wuce ni sai na samu kafin na mutu. Eh, sai Annabi ya rantse. Ai wani hadisi ma ce in za ka mutu sai mala'ika huɗu sun sauka. Ɗaya ya ce na yi ƙoƙari na sama maka loma ɗaya da za ka sa, abincinka ya ƙare. Na biyu sai ya sauka, na yi ƙoƙari na sama ma ruwa kofi guda da za ka sha, shan ruwanka ya ƙare, ba sauran ruwanka a duniya. Sai na uku ya sauka, na nemi yadda za a yi a ƙara maka tattaki, eh, amma takinka ya ƙare, takan ƙasa, kun ji, hatta taki da muke ma a ƙidaye yake, babu, ba sauran ƙasar da za ka taka, ya ƙare. Sai na huɗu ya sauka, numfashin nan da kake sheƙa, numfashin nan da kake numfasawa ka yi harka da shi, ba sauran numfashinka. Shi kenan, fadar ruhu ila khaliqihi, sai rai ya tafi wajen mahaliccinsa. To ashe kun ga komi a rubuce ce, kulla shay'in ahsaynahu kitaba, komi an rubuta shi ne a rubuce. To nan Annabi sai ya rantse mana saboda a kawar da tababa. Kuma rantsuwan an za ka rantse ya zama da Allah za ka rantse, kar ka ce kwaran kwatsa, ko ka ce tarnatsa, ko na rantse da kabarin babana, ko na rantse da Shehu da Bello. A'a, ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Annabi ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Wanda zai rantse ya ce wallahi, ko ya ce tallahi, ko ya ce billahi azim, ko ya shiru. Man khalafa bi ghairi llahi, wanda kuma duk ya rantse da wani ba Allah ba, Shehu da Bello, ko na kwaran kwatsa, ko na rantse da Annabi, ko na rantse da kabarin Annabi, faqad ashrak. Annabi ya ce ya yi shirka. A ko na ce na rantse da Annabi ma, eh, shirka ne ai. Dan Annabi ne ya ce man kana halifan falyahlif billah, wanda zai rantse ya rantse da Allah. Annabi Allah ne, kuma ka rantse da Annabi, falyasmut. Sai ce man khalafa bi ghairi llahi faqad kafara aw ashraka, wanda kuma ya rantse da wani ba Allah ba, to yayi shirka ko ma ya kafirta. Haka ba a rantsewa da Annabi, sai dai in za ka rantse da Annabi, sai dai in za ka ce fa wallahi lazi nafsi Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Annabi Muhammadu, numfashin Annabi Muhammadu, rayuwan Annabi Muhammadu yake hannunsa. Shine wa? Shine Allah. To kaga ai da Allah ka rantse, ko da yake ka ambaci Annabi, amma rantsuwa ta yi, babu shirka a ciki. Ko ka ce wa rabbi Muhammadin, na rantse da Allahn Annabi Muhammadu, na rantse da Ubangijin Annabi Muhammadu. Wannan ma rantsuwa ta yi, ba shirka, duk da ka ambaci Annabi, don ka ce kana rantsuwa ne da Allah Ubangijin Annabi Muhammadu. Dama abin da aka ce Annabi ya hana, kada ka rantse da zatin manzo Allah, ka ce na rantse da Annabi kawai. A'a, falyahlif billah, Annabi ya ce ka rantse da Allah. To don haka ne bai halatta ka rantse da wani ba Allah ba, kuma bai halatta ka rantse a ƙarya ba. Wa hafazu aymanakum, Ku tsare, ku kiyaye rantsuwoyinku. An Abi Hurairata qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul halfu munfiqatun lis-sil'a mumhiqatun lil-kasbi. Akwai wanda zai zo saye da sayarwa a kasuwansa sai ce wallahi kaza ne, kuma wallahi nan da ya faɗa kai mumini an kaji wallahi sai ka biya, alhalin kuma ba wai haka ne kuɗinsa ba. Ko ya ce na gaya ma abin da na saya, eh wallahi ni ma yana waje na 3,000, alhalin kila 1,000 siya ko 2,000, amma kai rantsuwar nan da ya yi sai ka ga ya karya zuciyanka, shikenan sai ka saya. To wannan rantsuwa da yake yi zai zama masa wato ci gaba ne wajen saya, domin duk wanda aka haɗa shi da Allah zai yadda, zai ce wallahi, zai ce tallahi. To amma kuma Allah zai goge albarka. Za ka yi ta samun kuɗi, ka yi ta samun ciniki, amma kuɗin ba zai albarka ba, jarinka ba zai bunƙasa ba, rayuwarka ba za ta yi albarka ba. Domin me? Kana rantsuwa akan ƙarya. Annabi ne ya faɗa fa, mu ji hadisan yadda annabi kuma Abu Huraira fa ya rawaito. Wane ne Abu Huraira? Abdurrahman bin Sakhr shine ya rawaito. Qala sami'tu Rasulullah, yace naji manzon Allah ya ƙulu, ba wai ya faɗa ba, yana faɗa. Half, shi rantsuwa, munfiqatun lissil'a, zai ciyar da abun sayarwa gaba, zai sayar da abun sayarwa. In kana rantsuwa zai sayar da abun rantsuwa, za ka yi ta samun ciniki. Don duk wani musulmi, duk wani mumini wanda ya san girman Allah, ka ce masa wallahi, to ai ba zai taya ba, ko dai siya ko ya bari. To tun da ka ce masa wallahi, to zai ciyar da abin siyarwanka gaba. Amma kuma ka san wani matsala, mumhiqatul lil kasbi, amma zai share albarkan abin da kake samu na kuɗi, zai shafe albarkan kasuwancinsa. Duk shekara da shekara sai a ga kana ta ciniki, amma sai a ga ba abin da ka tsinana, ba abin da ka ajiye. To ba albarka kenan. To ka yi ta wahalan banza, gwanda ka bar rantsuwan nan, ka daina rantsuwa. Kuma za ka rantsi an 1,000 ne, to 1,000 na saya, haba, eh wallahi ni ma waje na 1,000 ne, kuma kai 1,000 nan haka yake daidai. In ya ga dama sai ya ɗora maka ribanka, to ba ni riba 1,100, shi kenan, 1,200, kaga kayi gaskiya. Amma ka ce ni ma a wajena 5,000 yake, alhalin kuma kila ma 2,000 yake, ni a wajena ma 10,000 ne, haba wallahi, hadda rantsuwa. To kaga wannan mai kuɗi ko mumini sai ce to ga 10,000, ba ka samu kuɗi ba, to amma ba zai yi albarka ba. Me amfanin kuɗi ba albarka? Da haka mu tsare rantsuwa, kada ka yarda ya zama rantsuwanka wai da shi ne za ka sai da abin sayarwanka. In ko ka ɗauki wannan, to abin sayarwanka zai ta sayuwa, amma ba za ka tsina na komi ba, ba za ka ajiye komi ba. Allah ya tsare mu. An Suleiman anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala salasatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wala yuzakkihim walahum azabun alim. Annabi ya ce salasatun, mutum uku, la yukallimuhumullah, Allah ba zai magana da su ba, yawmal qiyamati, ranar alkiyama, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba. Bayan nan kuma walahum azabun alim, suna da kuma azaba mai raɗaɗi. Su wane ne ya Rasulallah? Sai ya ce Ushaimitu azzani. Wane ne Ushaimitu? Wato tsoho shine Ushaimitu da Larabci, tsoho mazinaci. Ba wai an ce yaro ya yi zina ba ne. Zina fa tana karya jari, zina tana jawo cututtuka da Allah kawai ya san ba maganinsu. Don Annabi ya ce bashir zani bi kharabi baitihi walau ba da hin, a sanar da mazinaci rushewan gidansa ko da nan gaba ne in ya ci gaba da zina.
To gidansa zai rushe. Wani kuma ya ce bashir zani bil faqari, a sanar da mazinaci talauci zai same shi, ko nan gaba a cikin rayuwarsa zai ga talauci in dai ɗabi'ansa ya sadu da mata ba nasa ba. Allah hana zina, hana mu zina, hana musulmai zina. To kun ji, to balle kuma kai tsoho. Ka san an fi tunanin mutuwa ga tsoho, ana ganin shekarunsa ya daɗe a duniya, menene yanzu kuma yake nema, amma kuma har yanzu yana bin matan banza. Kaga iyakan lalacewa kenan. To wannan Allah ba zai magana da shi ba, Allah ba zai tsarkake shi ba, kuma komi sallansa za a sa shi a wuta ne. Hadisi ne sahihi. Za ka yi ƙoƙari ya tuba, kar mutuwa ta zo kana tsoho mazinaci. Hadisi ne na manzon Allah, gashi nan. Ailun mustakbirun, da kuma talaka mara kwabo irina, ka rinka takama, ka rinka fankama, kana hura hanci, kana kuma ƙwambo. Ha, me kake da shi? Da ma kana da tireloli ne, ko kana da kamfanoni, ko kana da jiragen sama, ko kana da gidaje ga suna, ko ɗumbin miliyoyi biliyoyi a banki, to kana da ɗan wani abun hannu, to an san kana da wani abu, kana iya takama. Ko da yake shi ma inna Allah la yuhibbul farihin, Allah ba son masu fankama, masu takama, masu fariya. Kai ma ko da kana da duniyan nan, to kada ka yi fankama, kada ka yi takama. To talaka kuma marar kwabo, ana ma magana baka kula mutane, a yi maka sallama ka ƙi gaisawa, a zo ana gaisawa da jama'a ka kau da kai, ko baka da komi. To kai ma Allah ba zai magana da kai ba, kuma kai ma Allah ba zai tsarkake ka ba, domin akwai waɗanda za su zo da ɗumbin zunubi, amma Allah sai wanke su, ya ce a kai su aljanna. Law ataitani bi qurabil ardi khataya summa laqitani la tushrik bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Haka hadisul qudusi annabi ya ce, ya kai dan adam, ya ibn adam, sai ma da aka kira mutum, ya kai mutum, law ataitani, da zaka zo mun ji Allah, summa laqitani, sannan ka haɗu da ni, la tushrik bi shay'a, ba ka shirka da kowa da ni, la ataituka bi qurabiha maghfira, sai na zo maka da yawan ƙasa, na wanke ka, na tsarkake ka, na shigar da kai aljanna. To wa'annan Allah ba zai magana da su ba, kuma Allah ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Shi ne wane ne? Talaka, amma kuma mai takama, talaka mai alfahari, talaka mai fankama, talaka mai jiji da kai, talaka mai hura hanci. Sai kuma na uku, rajulun ja'ala Allah bida'atahu la yashtari illa biyaminihi wala yabi'u illa biyaminihi. Mutumin da in ya zo saya sai ya rantse, wallahi kaza ake sayar mana, kuma ba haka ba, sai daki cikinka. In abun ana sayarwa ne kila 10,000, sai ce ai wane ya sayar min 8,000. Sai kai mamaki. So kai ma kana son kuɗi ko kana da wata buƙata, haba, zai ce wallahi, sai ce to ni ma na baka din a 8,000. Shi ba zai siya ba sai ya rantse saboda ya cuci jama'a. To wannan shi ma Allah ba zai magana da shi ba, kuma shi ma Allah ba zai tsarkake shi ba, kuma yana da azaba mai raɗaɗi. Gashi nan, rajulun, mutum ne, ja'ala Allah, ya sanya Allah bida'atahu, shine kayan siyarwansa, la yashtari illa bi yamini, in ya zo saya sai karya kayan, sai ya rantse ya ce kaza ake sayarwa a kasuwa kaza, ko ai na so ma waje kaza kaza. To shi mai sayar wannan sai ga to an haka ne, ai kuwa ni ma ba ni haka din, yana neman kuɗi. Kaga ka cuce shi, ka rantse a ƙarya, ka mai da Allah ya zama maka garkuwa, da shi ne kake cutan mutane, ka sayi kaya mai tsada a sayar maka shi arha. To kai ma kana cikin haɗari. Ko da ka sassaya irin waɗannan kayayyaki kana jin ka more, ka da ki bakware, to kai ne bakware wanda ba za a yi magana da shi ba, Allah ba zai tsarkake shi ba, kuma yana cikin wuta Wane ne ya kai shi bakware? Allah ka tsare mu. Sai kuma mutum da wala ya bi'u illa biyamin, in ya zo siyarwa kuma shi ma sai ya rantse. Wallahi na gaya maka, to wallahi ni ma a wajena yana nan 5,000 ne. Sai ya rantse ma. Wa ce ya rantse? Ciniki an ce sai da rantsuwa ne? A'a, in 5,000 ne, 5,000 yake, ko dai saya ko bari, ba sai ka rantse ba. To amma abun a 2,000 yake, to da ma zai rantse akan a 5,000 ɗin haka yake wajensa, babu laifi, domin ciniki yake nema. Amma sai ce wallahi ni ma a 5,000 yake a wajena, amma kuma a 3,000 yake a wajensa. Kaga na farko dai ya cire ba, na biyu kuma ya sanya yaminullahi bida'atahu, ya sanya rantsuwan Allah kayan saye da sayarwansa. To shi ma yana cikin haɗari. Wayannan su ne mutane uku waɗanda hadisin ya nuna. Na ƙarshe shine rajulun ja'ala Allah bida'atahu la yashtari illa bi yaminin wala yabi'u illa bi yaminihi. To wayannan mutane su tuba. Tsoho mazinaci, yaran ma kar su yi zina. Mai dukiya, talaka, mai girman kai, su ma masu dukiyan kar su yi girman kai. Mutum mai saya da rantsuwa ba zai sayar ba sai da rantsuwa, ya sayar ya saya, amma kar ya rantse din. To ya kuɓuta kuma ba zai shiga wancan bala'i uku ba. Fi sahihi an Imran bin Hussein radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khairu ummati qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Qala Imran fala adri azakara ba'da qarnihi marrataini aw thalatha thumma ba'dakum qauman yashhaduna wala yustashhadun yakhununa wala yu'tamanun وينذرون ولا يوفون ويظهر فيهم ثمن. To wannan ma haɗari ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsarkake sahabbansa, da haka sahabban annabi dukansu yardaddu ne. As-sahaba kulluhum udul, dukansu mutanen kirki ne. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu. Amma ka zo ka ce daga Aliyu ba wani sai manzon Allah, daga manzon Allah sai Aliyu. Wa ya gaya maka haka? A ina ka karanta? Eh? Annabi bai faɗi haka ba. Kuma ya ce wasiyu shine Aliyu, wato Aliyu shine wasiyana, kuma ni ne wasiyan Aliyu, don haka banda Aliyu babu wani sahabi. La, gashi nan annabi ya tsarkake sahabbansa, ya ce khairul qurun, mafiya alkhairi karni waɗanda suke tare da shi. Kun gani, shekara 100 duk yardaddu ne sahabban annabi. Shi yasa Ahlus sunna suka ce sahaba kulluhum udul, sahabban annabi dukansu yardaddu ne, mutanen kirki ne. Dan Allah ce as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhu. Kunci na farko sabiqun, awwalun, wanda suka riga kowa, su ne awwaluna, sahabbai kenan, mutanen Makka, mutanen Madina, su ne sabiqun al-awwalun. Baka san su ba sai Qur'ani ya ce minal muhajirin, su ne muhajirin da kuma mutanen Madina ansa. Ba su kaɗai ba fa, wallazina taba'uhum, bin sahabbai ma shirya ne. Sai Allah ya ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su, waradu anhu, sun yarda da shi. Addallahu lahum, Allah ya tanada musu jannatin aljanna tajri min tahtiha al-anhar, alƙorama na gudana a cikinsu. Shi yasa mutum ƙarni 100 na manzan Allah duk mutanen kirki ne. To kai ka zo ka ware waɗansu, ka ce sai Salmanu, ka ce sai dai Bilal, ka ce sai dai Aliyu, ka ce sai dai Husaini, ka ce sai dai Hassan. Ai na ka duk sauran waɗannan sahabban gaba ɗaya sabiquna al-awwaluna min al-muhajiri baka yadda da shi ba kenan. Allah ka tsare mu. An ce lokaci yayi, ku biyo mu ku ji khairul qurun, sahabban manzon Allah, karni na ɗaya 300, karni na biyu 200, karni na uku 300. Muna addu'a Inuwa Foundation, Wanda suka ɗauki nauyin wannan littafi na Kitabut Tauhid, haqqullahi alal ibad wa haqqul ibadi alallah. Ku biyo mu ku ji ma'anan tauhidi, ifradul ma'budu bil ibada ma itiqadi wahadatihi zatan wa sifatan wa af'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.